Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy ‘yar ƙarya, kashi na 11, wanda marubuciya Zainab Habib ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nan Nusi ta fara jero mai, ta ce Suhailat Nancy, mahaifiyar Suhailat, sannan kuma da mahaifiyar Khalil. To kaga waɗannan, musamman uwar Khalil, ba na son ta ko kaɗan. Dariya boka ya ce, to me ke so a yi musu? Matsowa ta kuma yi ta ce, ina son ka sa Suhailat ta koma gun mahaifiyarta. Ita kuma Nancy ka shafe ta a kwakwalwar Khalil. Mahaifiyar Khalil kuma ka sa ta mance da shi ko kuma karta kawai, ni kaina zan ɗau mataki. A barta kawai, ni da kaina zan ɗau mataki. Shi kuwa Khalil ɗin ya zamo ba shi da kowa in ba ni ba. Haka ne ya ce, an gama makira, yanzu zan shiga ciki na yi rubutu a alƙalamina, ke kuma zan kira ki na gama ki shigo in baki mallakar wani. Wani tsalle Nusi ta buga ta ce, an gama, an gama. Nake wasu ma ballantana wannan akan burina da kuma ci gaban rayuwata. Tafiya suke yi su biyar cikin wani jeji mai yawaitar tsuntsaye, ga furanni ga kuma gurnani wasu halittu. Hajiya Zina ce a gaba yayin da kowace hajiya tana biye da ita har da momin Suhailat. Wata kowa suka ji wacce ta sa kowa so razana. Hajiya Zina ta ce kowa ya juya kuma ba a sallama. Hakan kuwa suka yi, wata rumfa suka hango mai adon koguna da ludaya, anan bokan yake. Da shigar su Hajiya Zina ta fara yi masa kirari tana cewa, an gani da shedan mugu a tsabibi fitinanne shedani. Mayan ganin bayan 'yan iska. Dariya ya sa yana tafi alamun jin daɗi. Mutumin fari ne sosai, da alamu bature ne, amma ya ji Hausa. Hajiya Zina ce ta hannun momin Suhailat suka ƙarasa gaban boka. Boka ne ya karkaɗa wasu ludaya wasu layoyi a jiki ya ce, na san matsalarki, ‘yarki tana cikin tashin hankali, ba ciki ne da ita ba. Ƙwace ta yi mata, ke ma ana neman kashe ki, ita kuma ‘yarki a raba ta da mijinta, mijinta kuma a raba shi da iyayen shi. To yanzu me yake so a yi? Momin Suhailat dawaye ke bin kumatunta ta ce, me ya sami dota ta? Boka ne ya daka mata tsawa ya ce, yanzu na kan faɗa miki komai, ba ciki ne da ita ba, lalata mata mahaifa aka yi. Inna lillahi ta fara jerowa, boka ya daka mata tsawa. Ki iya bakinki. Shiru ta ce, da fari dai ina son yarinya ta ta koma mai lafiya, shi kuma mijin nata kar ya so ita waccan ɗin. Boka ka taimaka. Boka ya ce, akwai maganar kuɗi. Momin Suhaila ta ce, na zo da su, ba ni da matsalar su, gashin ma kana buƙatar wani zan baka, inda har buƙata ta za ta biya. Khalil ne ya hango wani matashin yaro, kiransa ya ce, don Allah ka miƙa min ledar nan gidan nan. To yaron ya ce ya karɓa ya shige. Da shigarsa ya tarar da mutanen gidan a tsakar gida, miƙa nan su yi ledar ya ce, in ji wani a waje. Karɓa ta tana yi mishi godiya. 200 ta ciro ta miƙa yaron. Kin karɓa ya fice lokacin Khalil har ya tafi. Shi kuwa boka cewa momin Suhailat ya yi, ba ki da matsala, amma muna da sharaɗa, dole za ki bar sallah har na tsawon wata 2. A razane ta kalle shi tana tunanin anya ya dace kuwa. Hajiya Zina ce ta kalli momin Suhailat ta ce, ki yarda mana, daga baya sai ki sadaka, ka ji ɓatattu. Cikin rawar jiki momin Suhailat ta yarda da wannan sharaɗi na boka. Ci gaba boka ya yi da magana ya ce, sharaɗi na biyu, za ki bar tarairaya da mijinki saboda za ki ɓata mana aiki. Zufa ce ta fara keto mata ta ce to. Bayan Nusi ta shige rumfar boka sun gama saɓansu, ta fito tana gyara mayafinta riƙe da magunguna a hannu.
Ta soma tafiya da baya da baya har ta fice daga wajen. Da isar ta bakin titi ta buɗe motar ta ta shige gidanta ta nufa don iyayenta ma ba ta tasu take ba a yanzu. Sallama yake yi amma shiru, babu alamun da mutum a cikin gidan. Lekawa ɗakin Suhailat, ganin ta kwance duk ta sauya kamanni ya sa shi cewa, "Suhailat, dama baki da lafiya ne?" Jikinta na rawar sanyi ta ce, "Eh, na fi sati." Tausayinta ne ya kama shi ya taimaka mata. Ya miƙar da ita ya ce, "Mu je asibiti." Suhaila ta ce, "Na je wanda kake zuwa an yi min test har result aka bani." Khalil ne ya kai dubansa gun result ɗin ya ɗauko shi. Dubawa ya yi, ganin abin da ke rubuce ne ya sa shi tashin hankali. Momin Suhaila ce ta ce, "Boka, ba zan iya daina kula mijina ba." Dariya boka ya sheke da ita kana ya ce, "Ku tashi ku bani waje matsiyata." Hakuri suka shiga bashi amma ina yake yarda. Tafiya suke suna yi wa momin Suhailat masifa akan kin yarda da aikin boka da ta yi. Hajiya Zina ta ce, "Baki damu da ‘yar taki ba ne shi yasa." Momin Suhailat na kuka haka suka bar wajen zuciyoyinsu ba daɗi. Cikin yanayin damuwa Khalil ya ce, "Suhailat, garin yaya, mai ya same ki?" Kuka take yi amma ta rasa mai ya jawo mata wannan ciwon. "Allah ya kyauta," Khalil ya ce ya wuce ɗakin shi. Washe gari Nancy ce ta ƙirga kuɗi 20,000 cikin murna. Umma ta ce, "Ai mana cefane, kin sani ba ko ina na sani ba, kuma dan Allah mu iya talaucinmu. Ki siyo mana garin tuwo da gero da citta da barkono mu dinga shan koko da safe." Tab Nancy ta ce tana kallon Umma, "Wallahi ba zan ci ba kuma ni ba zan sha koko ba. Haka kawai ga kuɗi ina gani da aji na caf ya koma." Ta shafa foda da jan baki ta zura madaidaicin hijabinta ta yi wa Umma sallama. Tun da Momin Suhaila ta koma gida da ƙawayenta suka fara zazzaga mata masifa, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Kuka ta fara tana ce musu, "To ya kuke so na yi da raina? So kuke yi mijin da nake alfahari da shi in rasa shi? Yaushe ne za a ce in ƙaurace wa mijina?" Wata hajiya ce ta tako ta dafa kafaɗar Momin Suhaila ta ce, "Ke shiru sister, yanzu ba lokacin kuka ba ne, yanzu shawara ya kamata mu yi. Don wallahi daughter na cikin hatsari." Hajiya Zina ce ta amshe da cewa, "Wannan ma ai ba yi ba ne, ke da mijinki yake tafiye-tafiye, ai ina ganin babu matsala yin hakan tun da rayuwar daughter za ki ceto." Tun da Nancy ta shiga kasuwa ta fara siyo kwalin Indomie da makaroni da taliya. Juyawa ta yi wajen masu manja da man gyaɗa ta siya musu magi kala biyu. Hango mai dankalin Turawa ta yi ta ce, "Nawa kwando?" Faɗa mata kuɗin ya yi ba musu ta ce, "Juyo min kwando biyu." Bayan ta gama da kayan abinci ta koma gun masu kayan make-up. Ragowar kuɗin hannunta ma ba shi da yawa. Haka ta je ta siyo ma wata foda mai tsada 1,500. Kwanciyar Suhaila ta ɗakinta tana fama da ciwon ciki, ji ta gidan na yi mata wani girgiza kamar yana shirin rushewa. Kankame bargon da ta lulluɓa da shi ta yi tana jin wani tsoro na shigarta, abin da ta gani ne ya tsorata ta, ta tashi tana ja da baya. Nusu ce kwance tana tunanin Khalil, in ta tuno rayuwar da za su yi sai ta rungume fulo tana dariyarta ita kaɗai. Nancy dawowa ta yi gida ta yi kan cinyar Umma tana cewa, "Umma, wallahi na gaji." Tashi ta yi ta ɗauko kayan ta shige da su ciki tana cewa, "Umma, zo ki je ki ga kayan da na siyo." Umma da ke zaune a tsakar gida kan tabarma ta miƙe tana cewa, "To mu je, gani nan." Ta shigar su Nancy ta fara fito da kaya. Zaro ido Umma ta yi ganin makaroni kwali, kwalin taliya, kwalin Indomie, ga kuma kwai da madara da dankalin Turawa da su magi. Tagumi Umma ta zuba ta fara cewa, "Me kika ɗauki duniya ne? Ba ce miki na yi ki siyo mana dawa ko gero da garin tuwo ba?" Nancy da ta kunna TV tana kallo ta ce, "Umma, in lokacin daɗi ya zo to a ci kawai. Kin ci gidan ko?" Umma ta ce cikin ɓacin rai, "Wallahi ki yi hankali da duniya duduwa, ki guji ƙarya." Zaro ido Nancy ta yi ta ce, "Wai Umma, sau nawa zan gaya miki ne? Ni fa ba suna na Duduwa ba, ni gaskiya ba na son kalan dangi."
Salon Khalil kawai ya je ya zo ya fara tsokana ta. Umma da take yin faɗan da gaske ta ce, "To ya ji mana, ina ruwana, ni dai ina ji miki ranar da Khalil zai san gaskiya, don wallahi sai wani ikon Allah." Nancy cikin ɓacin rai ta ce, "Umma, don Allah ki bar maganar nan haka, yanzu me za a dafa?" Oho, Umma ta ce ranta ɓace. Cikin yanga Nancy ta miƙe ta ce, "Indomi da kwai zan yi." Tana rawa. Umma ko kallonta ba ta yi ba, ta gama rawarta ta fice da kayan. Wani girgiza gidan yake kamar zai cire, gashi Khalil baya nan, ihu take, amma ina, babu mai taimakonta sai Allah. Ganin wani abu da bata taɓa gani ba yana yawo a saman ɗakin, yana kuwa kamar na madodo, ya sa ta koma bedroom ta kuma rufo kanta. Da shigarta ta kuma cin karo da wasu abubuwan jikinsu da jini abin tsoro. Wani sabon ihun ta kuma sawa. Babu wata kalma ko addu'a da za ta iya ambata. Subhanallah, ganin abubuwan masu kama da 'ya'yan ɓera suna nufota kuma jikinsu da jini ya sa ta haihuwa gado tana kuka tana yarfa hannu. Ƙoƙarin haurowa gadon suke yi amma sun kasa, gashi ba ta da damar sauka daga gadon kasancewar su sun baye-baye gefen gadon saboda jini na zuba a cikinsu. Gani ta yi ƙofar ɗakin ta ya buɗe da kansa, ta maida idanunta ga ƙofar. Halittun ne suka fice, ba za ta iya ƙirga yawansu ba saboda suna da yawa sosai. A tsorace ta sauko ta nufi bayi, kayanta ta cire domin yin wanka, ta ɗaura tawul za ta wanke fuska. Ta hango wani abu ta cikin mirror ɗin toilet ɗin, jikin shi duk gashi. "Wayyo Allah na," ta ce lokacin da ta ga yana rikida zuwa halittu daban-daban. Ƙoƙarin tunkaro ta yake yi ta cikin madubin. Tana gudu da sauri ta buɗe ƙofar ta fice, kayanta ba ta tsaya ɗauka ba ma. Khalil ne kwance a ɗakin amininsa wato Kebi. Kebi ne ce, "Mutumin, ya na ga ka rame da yawa, ko madam bata kula da kai ne?" Murmushin yaƙe ya ce, "Wallahi ina cikin tashin hankali abokina. Daddy ne ya ƙi fahimta ta akan yarinyar nan. Gashi tana bala'in sona kuma ni ma haka." Khalil ne ya ce, "To abokina, mai zai hana ka rabu da ita kawai, ka haƙura da matarka?" Cikin fusata Khalil ya cakuma wuyan Kebi ya ce, "Baka da hankali ne? Kana nufin yarinyar da ta zamo jinin jikina bar ta kenan?" Wasu zafafan hawaye suka zubo a fuskar Khalil, ya saki Kebi ya ce, "Kai ma ba za ka fahimce ni ba, ashe babu mai sona sai mahaifiyata da kuma budurwata. Abokina bai damu da ni ba, wayyo Allah." Yana kuka mai ban tausayi. Cikin tausayawa Kebi ya kama kafaɗar Khalil ya ce, "Abokina, karkace haka, matsalar ka tawa ce, ka zamo jarumi, ina tare da kai." Khalil suka rungume juna cikin so da ƙauna. Yau kwanan su Momin Sahila 2 da zuwa wajen boka, komai ya kwanci mata, ba ta da walwala ko kaɗan. Gashi ƙawayenta sun gudu duk don ba ta yarda da umarnin boka ba. Tagumi ta zuba ta ce, "Mai dota ko ta halin ƙaƙa sai na kwato miki 'yancinki a gidan mijinki." Lalubo nan wata babbar ƙawarta da rabansu da waya za su yi shekara 5. Dalilin rabuwarsu da Momin Salat kuwa shine ita ƙawarta ta mai suna Baraka ta shiga harkar karuwanci ne, shi ya sa Momi ta yi watsi da ita. Amma yau gashi tana neman ta ido rufe. Lalubar lambar Baraka Momin Salat ta yi, ta shiga cikin sa'a kuwa ta ganta, ta danna kira, tana ringing amma ba ɗaga ba. Sake kira ta yi a karo na biyu, jin muryar Baraka na nishi ya sa Momin Sala cikin tsoro ta ce, "Lafiya kuwa, Baraka?" Baraka da ke sheƙe ayarta ta ce, "Lafiya Momin Sailat, ya kike? Wannan tsohon ne ya dame ni da jaraba." Momin Sailat ce ta kawar da zancen ta hanyar cewa, "Dan Allah taimako zaki yi min." Jin Baraka ta yi can ta ce, "To ki bani minti 6 na yi wanka zan kira ki." "Ok," Momin Sailat ta ce, suka yi sallama. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisa.